أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma gani da wata fa'ida ta gyaran gida, ma'ana fa'ida wacce take ƙara ƙarfin namiji da ƙarin sha'awa da magance matsala ta raunin mazakuta da saurin kawowa. Duk wanda yake fama da wannan matsala, to ga wata fa'ida mai sauƙin haɗawa kuma mai matuƙar tasiri wacce za ka iya haɗa ta ba tare da shan wahala ba. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda biyu. Na farko akwai kanumfari, cloves, yawwa, ko ƙurunfal da Larabci. Yawwa, za a nemo garin kanumfari rabin cokali, ma'ana rabin teaspoon kenan, rabin teaspoon, rabin ƙaramin cokali. Sannan za a samo madara ta ruwa gwangwani ɗaya, amma za a yi amfani da rabin gwangwani ne. Da farko za ka samo ruwan ɗumi ko kuma ruwa mai zafi rabin kofi, rabin ƙaramin kofi. Za ka zuba wannan kanumfari rabin ƙaramin cokali a ciki, sannan ka kawo madarar gwangwani ka zuba rabinta, sai ka juya sosai. Idan aka juya sosai, wannan haɗi za a sha shi minti 30 kafin a kusanci iyali. Yawwa, bayan ka haɗe su waje ɗaya, ruwa rabin kofi, kanumfari rabin ƙaramin cokali, sai kuma madara Peak Milk ko Luna haka rabin gwangwani za ka zuba a kai, sai a juya sosai. Sannan a sha wannan haɗi minti 30 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu duk wanda yake fama da saurin kawowa ko rashin ƙarfi, wanda baya iya biya wa iyali buƙata, ko wanda in yayi sau ɗaya baya iya sakewa, wannan haɗi idan yayi, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Wannan kuma fa'ida za a yi ta na tsawon sati ɗaya ne. Za ka yi tsawon sati ɗaya kana, insha Allahu idan ya ratsa ka, za ka jima kana jin tasirinsa a jikinka. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta a yi like idan ana amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan akwai link na sabon channel namu da Dakta Mai Jalalaini, shi ma yana description, za ku iya duba domin ku yi mana subscribe. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.